Hukumar tace fina-finai ta Kano, akwai sabbin matakai da aka ji ka sanar a yau. Za mu so ka mana ƙarin bayani game da waɗannan matakai da kuka ɗauka.
Eto, matakai ne wanda ya zama wa hukumar dole sai ta ɗauke su domin ci gaban ita kanta masana'antar ta kowane ɓangare. Kamar soke license ɗin duk wani wanda yake harka ta fim a Kannywood, ma'ana kowane guild kenan. Muna da guilds guda 13, muka ce gaba ɗaya license ɗin mun soke su. Wannan ya faru ne saboda inna rududu da ake ta yi da kowa gan shi jarumi ne, kowa gan shi mai ɗaukar hoto ne, kowa gan shi darakta ne, kowa gan shi producer ne. Abin gaba ɗaya babu tsafta a ciki, kuma mun kasa samun ta ina ma za mu yi control ɗin abin. To idan muka soke, to za ka ga cewar kafin wani ya sami license sai mun tabbatar da ingancinsa, nagartarsa na ya zo ma ya yi sana'ar, kuma mu tabbatar cewar mun san ta ƙofar da ya shiga, ta inda idan ma wani abu ya faru zai san ƙofar da zai fita. Sannan akwai ɓangare na masu tallan magani da bututu. Muka ce kowa ya zo mu tantance wannan jingil tallan nan da yake yi, saboda mu kawar da dukka batsa da wasu maganganun da bai dace al'ummar jihar Kano su ji ba. Bayan wannan akwai open theater kamar gidajen gala, muka ce a tsaya cak, shi ma mun yi revoking in license ɗinsu, saboda inda rududu da suke ta yi mun kasa ganewa. Tun da na zama shugaban hukumar tace fina-finai da ɗab'i, na kasa gane su waye 'ya'yan wannan wuraren. To idan muka yi haka, za mu ga mun kawo tsafta a gurin, mun kawo sanity, kuma mun tabbatar cewar suna yin abin su bisa ƙa'ida, bisa doka da oda. Mun san 'ya'yan cikin wannan masana'antar ita kanta da wa'yanda suke ma raye-raye a ciki da nishaɗantarwa gurin entertainers ɗin su ma muka ce mun soke su zo su sabunta rijistar su. A nan ne za mu tantance da waye da waye da waye ya kamata yi, domin mu kawar da duk wani bara gurbi daga cikin nagartattun 'yan halaliyar ita kanta masana'antar tasu.
Akwai maganar fina-finai na fassara da kai, wanda a wancan lokacin akwai shugabannin da suka yi ƙoƙari su ga cewa sun dakatar da wannan abu. Hakan bai cimma hakonsa, bai sa ya cimma ruwa ba, sakamakon wasu suna komawa wasu maƙotan jihohin suna yin wannan fassara kuma tana shigowa jihar Kano. Ta yaya za ka magance
Ai wannan doka da muka yi ba wai don mu takura musu ba ne, inganta musu sana'ar zami, gyara musu sana'ar zami. Idan ka ce wane ya karya doka ya bi ta can, to mu ai so muke abu dokar. To duk wanda zai karya doka bai kamata a ce yana cikin su ba. Muna yin wannan ne domin mu kawo musu tsafta, mu inganta ita sana'ar, sannan kuma mu fitar musu da bara gurbin cikin sana'ar, su ba wa gwamnati haɗin kai wajen samar da doka da oda, a fitar da komai abu cikin tsari, ba za a dinga yin innar
Wani mataki kuka ɗauka akan masu fassara?
Masu fassara muka ce mun dakatar da sakin duka wani fim wanda yake tare da fassara ta Hausa daga ranar Litinin mai zuwa. An riga wasu riga sun yi sansarin, hukumar ta riga ta ba su license, ta ba su
Sahalewa.
Sahale, ta sahale musu su je su saki. To kaga ba za mu ce a'a kar su saki ba, mai adalci ba, saboda mun san sun yi abubuwa da dama domin ganin cewa sun saka. Na san yadda harka take, na san yadda ni kaina nake a matsayina na producer ko kuma marketing ɗin ya abu. So sai muka ɗaga kafa zuwa ranar Litinin. Daga nan babu wani fim wanda yake da
Yanzu yaushe ne za a soma tantance su 'yan Kannywood?
Eh, za mu muna ci gaba da consultation da sauransu. Ba hukuma ba ce za ta tantance su, ƙungiyoyin nasu ma da su za mu yi aiki domin su gani, su gaya hukuma waye wannan, waye wannan, waye wanda yake so ya zama ɗan wannan ƙungiyar. Da ƙungiyoyi duk za mu yi amfani na cikin masana'antar domin a kawo tsafta, domin kuma a kawo adalci da muka ce za mu yi. Iyayen ƙungiya ne, ga 'ya'yan ƙungiya sun zo. Kun yadda kaga aikin mu ma ya zamo cewar less ne, mu kawai abu dokar ita muke buƙata a yi, sannan kuma a tsaftace din, a gyara domin kowa ya ji daɗi. Mu burin mu kowa ya inganta sana'arsa, mu ji daɗi har wasu su shigo su ci gaba da invest.
Akwai batun
Maganar karanta littattafai a gidajen rediyo. Gidajen rediyo suna da hukumomin da suke kula da su. To, za ka haɗa ƙafa da su ne domin ganin ka kawo wannan gyara a karatu?
Duk wanda yake ciki ko kuma haɗaka na wata doka, za mu je ma mu same shi, kuma za mu yi aiki tare da shi domin mu ga cewar me burin dai a gyara. To tunda mun zo censorship tana da dokar da ta nuna cewar su wanda suke karanta ko kuma littafin ya kamata a ce an tantance shi, a san cewar irin maganganun da ke cikinsa maganganu ne da al'umma, musamman al'ummar jihar Kano, za su ya kamata su ji. Mu shi muke yi wa ai.
A tsaftace dukkan wata hukuma wadda take da alaƙa da wannan, tare muke mu haɗa kai domin a zo a gyara.
Ya matsayin masu zuwa ɗaukar fina-finai a cikin Kano?
Mu gyara muke buƙata. Shooting permit kenan, shooting kenan, ba za ka fita shooting ba a cikin birnin Kano sai ka zo ka nemi izini, mun duba mun ga me za ka zo ka yi tukunna mu baka shaida wadda bature yake kiranta permit na ka fita ka je kai wannan shooting. Ya zama doka yanzu sai ka nemi sahalewar mu.
Wace matsaya kuka ɗauka game da masu amfani da kafafen sada zumunta? An gaji kun zauna da masu TikTok.
Eh, duk wanda ya gani za a ga cewa mu ai namu ba takura ba ne, muna son kowa ya shigo cikin mu ya gane me gwamnati take buƙata, me gwamnati take so. Gwamnati so take a tsarkake duk wani abu da yake cikin social media. Na fara zama da 'yan TikTok, zan zauna da 'yan Facebook, zan zauna da duk wani wanda yake da ruwa da tsaki a ciki. Za mu zauna mu fahimci junan mu, san irin abubuwan da hukumar mu ta kamata a ce ta yi da kuma abin da take ƙoƙarin cewar a gyara. Mu dai burinmu shine a gyara, kuma in Allah ya yarda yadda Kano aka sami Injiniya Abba Kabiru Yusuf, Abba Gyarau, to hukumar censorship insha Allah ta samu Abba Gyarau na biyu.
Shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ya kawo, me za a bayyana a kanta?
To ai kaga ziyara ce ta aiki dai tukuna. Na farko zuwansu na farko kenan ko haɗin mu ta farko kenan a harkar aiki. Domin tun da aka naɗa ba a naɗa wani shugaba a wajen ba sai bai fi satin da ya wuce ba. So kaga haɗin mu ta farko kenan. Na farko ya zo ya gabatar da kansa ga ma'aikata, tun da wannan ma'aikata ita take kula da wannan hukuma tasa da kuma waɗansu hukumomi guda huɗu. Saboda haka ya zo domin ya gabatar da kansa kuma da irin tsare-tsare da ya taho da su. Kuma mun saurare shi daga ma'aikata, mun ji abubuwan da yake tafe da shi, mun masa fatan alheri kuma mun ba shi ƙarfin gwiwa. Tunda dama dai shi ba sabo ne a cikin wannan harkar da aikin da aka sa shi ba. Kamar da ake ta faɗa ne, wato ƙwarya ce aka ajiye ta a gurbinta. Dama shi a cikin wannan sana'a yake, ya san mutanen, ya san aikin, ya san irin tsarin. So haka kawai wato aiwatarwa ce tasa. Kuma ya san ita kanta hukumar tunda daga nan yake, ya sha harka da ita. To haka ya san hukumar, so haka ya zo da tsare-tsare da muke ganin cewa idan aka ba shi goyon baya za a ci nasara sosai, kuma wannan goyon baya mun tabbatar masa cewa za mu ba shi insha Allah.
Akwai kira da kai na cewa a tabbatar ita wannan hukuma ta yi aiki ba abokiyar faɗan su abokan sana'arsu ba. Za mu so ka taƙaice mana wannan kira.
Eh, ba wai ma na kira ba ne, ita ma ai haka take. Wato shugabanci ne irin na da aka maida ita kamar cewa hukuma ce ta za ta yi yaƙi da waɗansu ko za ta ɓata waɗansu ko za ta musguna waɗansu. So muna so mu dawo da ita kan yadda dokar ta yi tsara. Dokar ta tsara cewa wato hukuma ce za ta daidaita ko ta ba da shawara ko ta dawo da tunanin mutane kan hanya ko masu wani masana'anta ko masu rubuce-rubuce kan hanya idan sun kauce. Amma ba wai an yi ta ba ne don ta musguna wani ko don ta ɓata wani ko don ta yaƙi da wani, a'a, in ta yaƙi ma ba don za ta yaƙi ba, da rashin ɗa'ar ko kuma da kauce mata da aka yi. Saboda haka mun yi farin ciki ƙwarai da cewa shi kansa ya fahimci haka. Saboda in ka ce censorship board, akwai wasu mutane da yawa daga cikin masu irin wannan harkar za su ga kamar cewa da su ake, kamar yaƙin su ya ƙasa za a yi ko za su ba daɗi. A ce a'a, ai abu wannan abun da ce maka gyara kayanka, ai kaga ba abokin gabanka ba ne, ba abokin faɗanka ba ne, aboki ne, abokin aiki ne. Saboda haka su kansu za mu ci gaba da wayar musu da kai cewa an samu sabon salo. Saboda salo da mai girma gwamna ya zo da shi, Injiniya Abba Kabir Yusuf, na haɗa kan mutane ne, na tafiya da kowa da kowa ne a jihar Kano. Na tabbata cewa kowa an ba shi hakkinsa kuma kowa ya lura cewa gwamnati tana da kyakkyawan nufi da kyakkyawan manufa a wannan masana'anta da kuma kowace masana'anta.